1968 ita ce shekarar da mayaƙan Biafra suka yi wa sojin Najeriya ɓarna mafi muni a kwanton ɓaunan Abagana. A shekarar ne kuma ƙasashe huɗu suka amince da halaccin Biafra. Haka kuma a shekarar ne aka shiga tattaunawar sulhu tsakanin Najeriya da Biafra. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma ma da comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa 1968. A ranar 21 ga watan Maris 1968, runduna ta biyu ta dakarun sojan Najeriya ƙarƙashin Laftanar Kanar Murtala Muhammad ta yi nasarar ƙwace iko da garin Onitsha, babban birnin kasuwancin 'yan tawayen Biafra. Tun dai cikin Oktoban 1967, rundunar ta taɓa cin Onitsha da yaƙi, amma cikin yini guda 'yan tawayen Biafra suka raraka su. Dalili kuwa, dakarun Najeriya sun dumfari birnin ne kai tsaye ta kan kogin Niger. Sai dai mayaƙan Biafra sun riga sun karya gadar da ke bisa kogin, don haka cikin jiragen ruwa suka ƙetare kogin tare da musayar wuta tsakaninsu. Suna shiga Onitsha suka huce takaicinsu a kasuwa, suka fara dumamusar ganima. Wannan ya baiwa 'yan Biafra dama suka yi musu sukuwar sallah, suka yi wajarar da su. Sai a cikin Disamban 1967, Kanar Murtala ya sauya dabara, ya ja rundunar zuwa garin Ida da ke arewacin Najeriya. A nan suka ƙetare kogin Niger, sannan suka yi wa Onitsha tsinke ta arewa. Duk da haka sun sake gamuwa da harin kwanton ɓaunar mayaƙan Biafra, lamarin da ya jawo asarar rayuka da kayan aiki, ciki har da tankar mai guda ɗaya. 'Yan tawayen sun kuma haƙa ramuka a kewayen garin, sun ɓoye bama-bamai a gidajen mai, sun zubar da fasassun kwalabe a manyan titunan da suke kaiwa garin Onitsha, sannan suka cire duka signboard da ke kan titi. Amma duk da wannan dabaru nasu, sai da dakarun sojin Najeriya suka wuce, baya ga samun nasarar kashe da yawa daga sojojin 'yan awaren. A ranar 21 ga Maris kuwa, tun da ƙarfe 11:10 na safe, kowa ya miƙa wuya ga gwamnatin tarayya. Onitsha ta miƙa wuya ga dakarun sojin Najeriya. Biyo bayan wannan nasara ne gwamnatin tarayya ta ɗaga likafar Laftanar Kanar Murtala Muhammad zuwa cikakken kanar a ranar 25 ga Maris 1968. Sanarwar da aka fitar a Lagos, babban birnin tarayyar Najeriya, ta ce an ƙara Murtala girma ne tare da Laftanar Kanar Benjamin Adekunle, wanda aka fi sani da Black Scorpion, wanda yake jagorantar runduna ta ɗaya wacce ta ƙwato tsibirin Bonny da garin Calabar. To, daga filin daga sai kuma batun ilimi. A cikin watan Maris 1968, kwalejin ABC ABU, wato kwalejin Abdullahi Bayero da ke ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello, ta yi komawar gaggawa zuwa mazauninta na dindindin da ke tsakanin ƙofar Kabuga da ƙofar Famfo a birnin Kano. Kafin nan, kwalejin na zaman wucin gadi a tsohon otal ɗin tashar jirgin sama. Da yake a lokacin yaƙin basasa ya tsananta, ana ta kawo sojin da suka jikkata zuwa Kano, sai gwamnatin mulkin soji ta buƙaci amfani da wurin a matsayin asibitin soji. Hakan ya sa kwalejin ta koma matsuguninta na dindindin ba tare da an kammala ba. Wannan wurin shine a yanzu ake kira BUK Old Campus. Daga batun ilimi sai kuma na ɓarnar yaƙi. A ranar 31 ga watan Maris 1968, mayaƙan tawayen Biafra suka yi wa dakarun sojan Najeriya ɓarna mafi muni a yaƙin basasar da suke gwabzawa da juna. Wannan ta'asa ta afku ne a garin Abagana da ke jihar Anambra ta yanzu. A lokacin da Kanar Murtala ya jagoranci kwambar motocin soji kusan 100 ɗauke da dakaru kimanin 5,000, Sai wani ɗan tawayen Biafra ya bijirewa kwamandansa, Kanar Joseph Achuzie, ya harba bom ɗin ƙarshe da ke hannunsu. Da aka yi dace sai ya dira kan motar da ke ɗauke da makamai. Take bama-bamai suka tashi, suka ƙone baki ɗayan motocin nan in banda guda biyu da ke gaba. Nan sojin Najeriya suka tarwatse, amma kusan 1,000 sun koma ga mahaliccinsu a wannan farmaki. Soji da yawa kuma sun jikkata, inda aka kwashe su zuwa asibitin soji da ke Benin. Sai dai Majalisar Ƙoli ta mulkin sojan Najeriya ta zargi Kanar Murtala da jefa rayuwar dakarunsa cikin hatsari, da haka aka janye shi daga filin daga aka maye gurbinsa da Kanar Ibrahim Bala Malgwi Haruna, wanda aka fi sani da IBM Haruna. Daga batun koma baya a filin yaƙi sai kuma na kafuwar sababbin jihohi. A ranar 1 ga watan Afrilu 1968, 10 daga cikin jihohi 12 da gwamnatin mulkin soji ta Yakubu Gowon ta ƙirƙira a Mayun 1967 suka fara aiki. Gwamnan jihar Rivers, Laftanan Kanar Diete Spiff, bai isa birnin Fatakwat ba saboda tana hannun 'yan tawayen Biafra. Shi kuma kantoman jihar Gabas ta Tsakiya, Mr. Asika Ukpabi, ya tare a Enugu, ko da yake bai kafa gwamnati ba, kasancewar ana ta fafata yaƙi a mafi yawan jihar. Amma gwamnan jihar Kudu maso Gabas, Kanar Esuwe ne ya kama aiki a Kalaba, kasancewar an kammala dawo da baki ɗaya jihar ƙarƙashin ikon Najeriya. A jihar Legas, gwamnan mulkin soji Kanar Mobolaji Johnson ya kama aiki tare da kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa domin tantance hurumin da ke tsakaninsu, kasancewar Legas babban birnin tarayya kuma babban birnin jihar Legas. Shi ma Kanar Robert Adeyinka Adebayo na jihar Yamma ya kama aiki a Ibadan, yayin da takwaransa na jihar Yamma ta Tsakiya, Kanar Samuel Ogbemudia, ya kama aiki a Benin. Su ma gwamnonin mulkin soji na jihohin Arewa guda shida sun kama aiki bayan da Birgediya Hassan Katsina ya yi musu renon shekara guda a matsayin shugaban hukumar mulkin wucin gadi. A jihar Kano, gwamnan mulkin soja, muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako, ya ce manufar gwamnatinsa shine yaƙi da tumasanci da zaman banza. A jihar Kwara, gwamnan mulkin soja, Laftanar Kanar David Bamiboye, ya ce burinsa ya mayar da jihar abar kwatance wurin ƙwazo da zaman lafiya tsakanin al'ummomi masu bambancin addini da ƙabila. Shi kuwa gwamnan mulkin soja na jihar Arewa ta Tsakiya mai hedkwata a Kaduna, Laftanar Kanar Abba Kyari, ya ce jihar ba ta da wadatar dukiya da za ta tafiyar da ayyukanta, don haka akwai buƙatar sadaukarwa da matse bakin aljihu kafin a kai ga gaci. A jihar Benue Plateau mai hedkwata a Jos, gwamnan mulkin soja, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Joseph Gomwalk, ya ce dama al'ummar yankin sun jima suna neman jiha ta kansu, don haka ya zama dole su dage da biyan haraji domin sama gwamnati kuɗin shigar da za ta biya musu bukatunsu. A jihar Arewa maso Yamma mai hedkwata a Sokoto, gwamnan mulkin soji, babban sufurtandan 'yan sanda Alhaji Usman Faruk, ya ce akwai buƙatar al'umma su tallafa wa gwamnati wurin cimma muradunsu duba da yanayin ƙarancin kuɗin da ake ciki sanadiyyar yaƙi. Daga jihar Arewa maso Gabas mai hedkwata a Maiduguri, gwamnan mulkin soja Kanar Musa Usman ya ce zai bunƙasa kasuwanci da masana'antu tare da inganta ilimi da kiwon lafiya matuƙar al'ummar jihar suka mance bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Daga batun kafa jihohi sai kuma na hulɗa da ƙasashen waje. A ranar 13 ga watan Afrilu 1968, ƙasar Tanzania da ke gabashin Afirka ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta goyi bayan ɓallewar Biafra daga Najeriya. Hakan ya biyo bayan ziyarar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Dr. Nnamdi Azikiwe, ya kai wa ƙasashen Afirka a madadin Biafra. Shugaban Tanzania Mwalimu Julius Nyerere ya ce wannan matakin ya zama wajibi saboda irin asarar rayukan da yaƙin Biafra ya haifar. Don haka ya yi kira ga sauran shugabannin Afirka su kalli yaƙin Biafra a matsayin take haƙƙin ɗan adam maimakon rikicin cikin gida. Sakamakon haka ne gwamnatin tarayya ta janye jakadanta da ke Tanzania, Mr. Soji Williams. Kafin ya bar ƙasar, ya yi ƙoƙarin miƙa takardar ƙorafi Amma ƙaramin ministan harkokin wajen Tanzania, Chadiel Mgonja, ya ƙi karɓa. Ƙasar Gabon ita ce ta bi bayan Tanzania. A ranar 8 ga watan Mayu 1968, Shugaba Omar Bongo ya fitar da sanarwa a birnin Libreville cewa duba da dubunnan ɗaruruwan fararen hula da suka haɗa da tsofaffi da mata da ƙananan yara da aka jefa cikin halin tsaka mai wuya, gwamnati da al'ummar Gabon ba za su iya munafurcin fakewa da abin da ake kira rikicin cikin gida ba. Bayan Gabon sai Cote d'Ivoire, wacce a ranar 14 ga Mayun 1968 Shugaba Houphouët-Boigny ya fitar da sanarwa a Abidjan cewa ƙasarsa ta amince da Biafra a matsayin 'yantacciyar ƙasa halattacciya. A ranar 20 ga Mayun 1968 kuma Zambia ta zama ƙasa ta huɗu da ta amince da ficewar Biafra daga Najeriya. A sanarwar da ya bayar a Lusaka, Shugaba Kenneth Kaunda ya ce ya ɗimauta da irin kisan kiyashin da ake yi wa farar hula a yankin. Don haka gwamnatinsa ta amince da halaccin ƙasar Biafra, kasancewar ko an gama yaƙi babu yadda za a yi a samu zaman lafiya tsakanin mutanen yankin da sauran sassan Najeriya. Yanzu kuma sai batun tattaunawar sulhu. A ranar 2 ga watan Mayu 1968, wakilan gwamnatin tarayya da na 'yan awaren Biafra suka gana a Marlborough House da ke birnin London domin fitar da jadawalin batutuwan da za a tattauna a taron sulhun da ake shirin yi tsakanin ɓangarorin biyu. Kuma suka amince da tattauna a Kampala, babban birnin Uganda. A ranar 23 ga Mayun 1968, shugaban ƙasar Uganda Milton Obote ya buɗe taron da nasiha ga ɓangarorin biyu akan muhimmancin sulhu tsakaninsu. Wakilin gwamnatin tarayya Chief Anthony Enahoro ya ce dole ne a gina duk wata mafita bisa cikakken haɗin kan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya mai cikakken iko da kuma hana duk wani ɓangare yunƙurin ɓallewa daga ƙasar. Haka ya ce gwamnatin Najeriya ba ta ƙi taimaka fararen hula da yaƙi ya shafa ba, amma duk irin wannan tallafi dole ne ya kasance ta yadda ba zai shafi cikakken 'yanci da ikon da ƙasa take da shi ba. A ɓangaren Biafra kuwa, Sir Louis Mbanefo ya dage cewa a gaggauta tsagaita wuta domin dakatar da zubar da jinin fararen hula, musamman ma mata da yara, kafin a shiga tattaunawar siyasa. Sai dai babu wata matsaya da aka cimma a taron. Sakamakon haka, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta OAU ta sake shirya wani taron a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. An gudanar da taron ne daga 15 zuwa 18 ga watan Yuli 1968, inda shugaban gwamnatin mulkin sojin Najeriya Manjo Janar Yakubu Gowon ya bayyana, ya ce babban abin da ya fi damunsa shine yadda wasu ƙasashen Afirka suka amince da Biafra a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Da haka ya kira ga OAU da ta matsa musu lamba wajen soke wannan amincewa domin kare haɗin kan Afirka da kuma mutuncin iyakokin da aka gada tun zamanin mulkin mallaka. Haka kuma ya nuna cewa rikicin Najeriya al'amari ne na cikin gida, kuma duk shiga tsakanin da zai ƙarfafa ɓangaren 'yan aware zai ƙara tsawaita yaƙin ne da kuma wahalhalun fararen hula ke ciki. A ɓangaren Biafra kuma, Kanar Ojukwu ya bayyana wahalhalun da fararen hula ke fuskanta sakamakon yunwa da toshe hanyoyin agaji da gwamnatin tarayya ta yi. Don haka ya buƙaci a buɗe hanyoyin kai kayan abinci da magunguna ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Wannan buƙata tasa ta sami shiga, inda aka amince cewa za a bar hanyar da ta tashi daga Niger Delta zuwa Oguta domin kawo kayan abinci da magani ga farar hula da yaƙin ya shafa, sannan babu mai iko da wannan hanya a tsakanin ɓangarorin biyu. A ranar 29 ga watan Yuli 1968 kuma aka ci gaba da zaman tattaunawa a Addis Ababa, babban birnin Ethiopia, ƙarƙashin jagorancin shugaba Haile Selassie. Taron ya samu halartar Kanar Ojukwu daga ɓangaren Biafra, yayin da Anthony Enahoro ya wakilci gwamnatin tarayya. A jawabinsa, Enahoro ya jaddada matsayar gwamnatin tarayya cewa tilas 'yan awaren su ajiye makamansu ba tare da wani sharaɗi ba, matuƙar ana so a kawo ƙarshen yaƙin, yayin da Kanar Ojukwu Ya ba da tarihin Biafra da halin da al'ummarsa ke ciki na kisan kiyashi da tsangwama da kuma yadda gwamnatin Gowon take mu'amalantar su. Wannan jawabi ya ja hankalin wasu daga cikin mahalarta taron, inda wasu daga ciki suka jinjina masa. Bayan kammala taron nema, mujallar Time ta Amurka ta wallafa hotonsa a bangonta, lamarin da ya fusata Manjo Janar Gowon matuƙa gaya. Haka aka ƙare ba tare da an cimma wata matsaya ba. Daga batun sulhu sai kuma na ci gaba da fafata yaƙi. A ranar 19 ga watan Mayu 1968, dakarun sojin Najeriya na rundunar 3 Marine Commando ƙarƙashin Kanar Benjamin Adekunle Black Scorpion suka ƙwace iko da birnin Port Harcourt. Wannan birni shine hanya ɗaya tilo da ta rage a bakin teku da ke sada 'yan awaren Biafra da ƙasashen waje. Waɗannan dakaru sun yi amfani da manyan bindigu da dabarun soja iri-iri kafin su kai ga kama garin. A haka kuma sun fara da tsallake kogin Imo da ke Owerri tare da kutsa kai cikin garin, inda suka kewaye mayaƙan Biafra a maɓoyarsu. Sai dai 'yan Biafra sun kunna wuta a wuraren haƙar man fetur, lamarin da ya sa hayaƙi mai tarin yawa ya turnuƙe sararin samaniya. Daga filin daga sai kuma nan makircin Turawa. A ranar 31 ga Yuli 1968, gwamnatin Faransa ta bayyana goyon bayanta ga 'yan tawayen Biafra. Ministan yaɗa labarai Monsieur Joel Letulle shi ne ya fitar da sanarwar. Ya ce abin da ke faruwa a Biafra ya damu gwamnatin Faransa. Baya ga ƙoƙarin da take yi na kai tallafin jin ƙai, gwamnatin Faransa na kallon asarar rayukan da ake yi a yankin tsawon fiye da shekara guda ya nuna yadda al'ummar Biafra suke da kishin tabbatar da ƙasarsu ta kansu. Sakamakon haka, gwamnatin Faransa na ganin ya zama wajibi a kawo ƙarshen wannan rikici bisa doron baiwa mutane damar tabbatar da 'yancin kansu. Da haka muna kira a bi hanyoyin diflomasiyya wurin tabbatar da wannan haƙƙi. Sakamakon haka ne gwamnatin tarayya ta mayar da martani ranar 3 ga Agusta 1968 ta bakin jakadan Najeriya a Ingila, Birgediya Babafemi Ogundipe. A cewar Ogundipe, Najeriya na sane da cewa 'yan tawayen Biafra suna samun tallafin kuɗi da makamai daga Faransa, ko da yake ba daga hannun gwamnatin ƙasar ba ne, amma dai da saninta. Kuma Najeriya tana da shaida cewa jagoran 'yan tawayen Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya hannanta wa kamfanonin Faransa izinin haƙar man fetur da sauran ma'adinan yankin na tsawon shekaru 10 da zarar yaƙi ya ƙare. Don haka Najeriya ba ta yi mamakin matakin Faransa ba, amma dai tana takaicin hakan zai iya tsawaita yaƙin basasar da take fama da shi. Daga batun siyasar ƙasashen waje sai mu koma filin daga. A ranar 24 ga Agusta 1968, kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya, wato 3 Marine Commando, Kanar Benjamin Adekunle ya ƙaddamar da farmakin da ya kira Operation OAU, wato harin kamo garuruwan Owerri, Aba da Umuahia, hedikwatar 'yan tawayen Biafra. A ranar 1 ga Satumba 1968, sojin Najeriya suka kutsa kai garin Aba da ke jihar Abia ta yanzu, sai dai sun haɗu da turjiya daga mayaƙan Biafra, inda suka kwashe kwanaki 3 suna ɗauki ba daɗi, sai zuwa 4 ga Satumba suka yi nasarar mamaye wannan birni mai matuƙar muhimmanci. A ranar 16 ga Satumba kuma, bataliyar ta kama garin Owerri, babban birnin jihar Imo na yanzu. Sai dai har zuwa ƙarshen shekara, Umuahia, babban birnin Biafra, ya gagari sojin Najeriya bayan da ƙasar Faransa ta fara aike wa 'yan tawayen da gudunmawar makamai. Wannan ne ma ya ba su damar kai kora garuruwan Aba da Owerri a cikin watan Disamba, amma ba su yi nasarar ƙwace su ba. Daga batun yaƙin basasa sai kuma na yaƙin haraji. A ranar 25 ga Nuwamba 1968, talakawa manoma a jihar Yamma suka kai farmaki ofishin gundumar gabashin Ibadan, inda suka kori ma'aikata suka rufe ofishin. Hakan ya biyo bayan ƙarin harajin da gwamnatin jihar ta yi musu, inda kowane baligi aka ɗora masa biyan fan 6, duk da karyewar farashin da hukuma ke sayan koko, wanda da shi suka dogara wurin samun kuɗin shiga. Hakan ya sa talakawa suka tada tarzomar ƙin biyan sabon harajin.
Amma sai aka turo jami'an tsaro suka tarwatsa su tare da kama shugabannin. Washe gari sai dubunnan talakawa suka fito zanga-zanga Ibadan, suna buƙatar a saki waɗanda aka kama kuma a zabge adadin harajin ya koma fan 1 da 10, wato sile 30 cif. Ganin yawansu sai aka saki waɗanda aka kama. Daga nan masu zanga-zangar suka ɗunguma zuwa ɗakin taro na Mapo da ke cikin birnin Ibadan, suka shiga bikin yin nasara. Suna cikin shagulgula, 'yan sanda suka buɗe musu wuta, suka kashe mutane 10 tare da jikkata aƙalla 11. Wannan kisan gilla shi ya hautsina tarzomar ta watsu zuwa baki ɗaya sassan jihar Yamma. Ranar 11 ga Disamba 1968 aka kama wasu talakawa 35 a yankin Oyo bisa laifin ƙin biyan haraji. Amma sai mutanen gari suka tare ma'aikata suka ce sai an sake su. Da suka kasa samun nasara, sai suka huce haushinsu kan 'yan uwansu talakawa da ke aikin gwamnati, inda suka ƙone gidaje 17 kafin 'yan sanda su watsa su. Zuwa 15 ga Disamban 1968, talakawan Oyo suka sake shiri, suka afka fadar mai garinsu, suka ƙone ta ƙurmus. Da aka turo 'yan sandan kwantar da tarzoma, sai suka buɗa, aka shaya daga har suka kashe wani ASP guda. Da haka aka turo sojoji suka buɗe wuta, suka kashe mutane da dama. Ranar 29 ga Disamba rikicin harajin ya ɓarke a garin Eba Obafemi tsakanin 'yan sanda da talakawan garin. A wannan karan talakawa 35 aka kashe, kuma aka kori baki ɗaya mutanen garin. Kimanin mutane 3,000 da 'yan sanda suka kama kuma sai aka yi awon gaba da su zuwa Abeokuta. Ranar 30 ga Disamba 1968 masu zanga-zanga suka yi cincirindo a fadar Alake na Abeokuta, suna neman sai an sako waɗanda aka tsare. Nan ma dai sai da 'yan sanda suka kashe mutum uku a ƙoƙarin tarwatsa zanga-zangar. Ku biyo mu cikin shirinmu na gaba domin jin yadda aka kawo ƙarshen lamarin. Da haka, shekarar 1968 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1969 za ku ji yadda aka buɗe masallacin Juma'a na biyu a Kano. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda ke jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1968? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1969.